Yanzu kuma sai zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka. Mataimakan 'yan takarar shugaban ƙasa Tim Walz na jam'iyyar Democrats da kuma J.D. Vance na Republican sun fafata a muhawararsu ta farko, wacce kuma ita ce kaɗai da za su yi kafin zaɓen shugaban ƙasa a watan Nuwamba. Ga fasarar rahoton Tina Trinh daga New York.
Ɗan takarar Republican J.D. Vance da na Democrat Tim Walz sun fafata a muhawarar 'yan takarar mataimakin shugaban ƙasa a ranar Talata a birnin New York. A wajen muhawarar ta tsawon mintuna 90 da tashar talabijin ta CBS News ta shirya, 'yan takarar sun tattauna kan tattalin arzikin Amurka, hare-haren Iran kan Isra'ila da ƙa'idodin mallakar bindiga, inda kowannensu ya yi tace cakar abokin takarar ɗayan. Vance yana takara ne tare da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump, wanda Walz ya ce ya wargaza dangantakar diflomasiyya da duniya.
We had a coalition of nations.
Muna da haɗakar ƙasashe da suka murƙushe shirin nukiliya na Iran ta yadda ba za ta iya faɗaɗa shi ba. Donald Trump ya wargaza wannan shirin kuma bai maye gurbinsa da komai ba. Saboda haka Iran na dab da samun makaman nukiliya fiye da yadda suke a da sakamakon shugabanci mara alkibla na Trump.
Walz yana takara ne tare da mataimakiyar shugaban ƙasa ta yanzu Kamala Harris, wacce Vance ya zarga da matsalolin da ke faruwa a Springfield ta jihar Ohio, inda Trump ya yi ta bayyana zarge-zargen da ba na gaskiya ba, cewa baƙin haure 'yan ƙasar Haiti suna cin dabbobin gida.
You have got housing that is
Kun haddasa tsananin wahalar mallakar gidaje saboda mun shigo da miliyoyin baƙin haure da za su yi gogayya da Amurkawa wajen samun gidaje da ke da ƙaranci. Mutanen da na fi damuwa da su a Springfield su ne 'yan ƙasar Amurka waɗanda rayuwarsu ta tarwatse saboda shirin buɗe kan iyaka na Kamala.
Dangane da sha'anin zubar da ciki da ke tattare da mabambantan ra'ayoyi, Vance ya ce jihohi ne za su yi matsaya a kai.
The proper way to handle this.
Ingantacciyar hanyar tunkarar wannan lamari a irin yadda dimokuraɗiyya ke samun koma baya a wasu lokuta shine a bar masu zaɓe su yanke shawara, a bar jihohi kowacce ta yi nata tsare-tsaren kan zubar da ciki.
To amma Walz ya ce wannan matsaya ce da mata za su yi tare da likitocinsu.
How can we as a nation
Ta yaya a matsayin ƙasa za mu ce rayuwarka da 'yancinka abu muhimmi kamar yin tsarin tafiyar da jikinka a ce za a yi matsaya a ɗaukacin ƙasa?
Bayan kammala muhawarar, magoya bayan 'yan takarar sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da yadda ta kaya a daren.
Wannan namijin ƙoƙari ne JD Vance ya nuna. Ina ganin ya yi magana da Amurkawa kai tsaye akan al'amuran da suka shafe su. Matsalar shigowar baƙi, wato matsalar kwararowar baƙin haure da Kamala Harris ta haddasa.
Tim Walz na nan a yadda yake. Na san shi sosai sama da shekara 10. Na yi aiki tare da shi tsawon shekaru 10 a majalisar dokoki. Mutum ne wanda yake gangariya, ka gane? Shi baya shashi faɗi. Yana magana ne kan abubuwan da suka dame shi har a zuciyarsa, kuma yana gabatar da su ga al'ummar Amurkawa. Tuni da aka soma zaɓen wuri a jihohi 23, kuma a yayin da ya rage saura wata ɗaya da ɗoriya kafin ranar zaɓen, ƙuri'un bayyana ra'ayoyin jama'a na nuna cewa har yanzu ba a san macito ba a zaɓen na shugaban ƙasa.